Sai ya ce Anas ya jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wai wata mata, iyazan billah, a'udhu billah, wai tana neman sha'awar manzon Allah. Dan haka manzon Allah ce wai ki je duk inda ke so in zo in biya maki buƙata ki ta sha'awa. Ku saurari abin da wannan kazamin zindiki mulhidi Abdul ke fassara wannan hadisin, sai kuma mu da mu kalli hadisin a cikin Bukhari, Muslim da wannan lafazin suka zo, irin yadda yake wannan fassara ta yan tasha, fassara ta cin mutunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu saurare shi mu ji yanzu.
Wata mace ta zo gun manzon Allah, fa aradat alaihi nafsa, ko ta'ridu alaihi nafsa, ta zo tana masa kwarkwasa. Shine bijar da kai ko shi ake so kwarkwasa ko in mace ta yi, namiji a ce mai kyarkyara ko. To ta zo tana kwarkwasa. 5120. Kala ta rasulullah, alaka bi haja, kana da buƙata ta? Wanda na ce datsa shi yayi, ku duba 6072, karashen yana can. Ma'ana bayan hadisi 952 ya aji amsa. Ta zo dai ta yi masa kwarkwasa, amma ba amsa nan, sai dai an faɗi yar Anas ta ce wa sau a tahu wa sau abun kunya, abun kunya, wannan mace ba ta da kunya. Sai ce ta gafara can, ta fiki shawarar annabi ce ta zo ta gaya mai amsa. Duba 952. In kana son ka ga amsar ƙarara, to kuma Muslim 2326. Ya Rasulullah, inna li ilayka haja, ina sha'awarka. Fa qala, ya umma fulani, unzuri ayyas sikaki shi ta aqdiya laki hajataki. Umma fulani fa Ummu Sulaim fa kenan, kuma ina da hujja kan haka, uwarsa yake nufi. Ya umma fulani, Ummu Sulaim uwarsa. Wallahi na gano hujja mai ƙarfi da ta nuna min ƙararra babar sai yake nufi. Ta je ta ce da annabi tana sha'awarsa kenan. Duk wannan kwane-kwanen da yake na zuwan annabi gidansu shine fito mana da ƙarara. Ta fa ga annabi sha'awarsa take, kuma ya ce je kike nemi guki jira ni, zan zo in biya miki buƙatar ki. Fa khala ma'aha fi ba'd durqi hatta faragat min hajatiha. Yaje same ta a inda ta buye, biya mata bukatarta. A Bukhari da Muslim duk sun duba sun gani. Da babu wannan, da ina kurkuku yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Hadisai ne guda uku ka narke suka koma hadisi ɗaya dan ka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan su. Ka duba yadda hadisin yake, yadda Bukhari ya kawo shi anan: babu ardil mar'ati nafsaha ala ar-rajuli salih. Na farko tukunna kenan, don ka gane babi ne da ke magana ne akan halaccin mace idan ta ga tana son mutum, mutumin kirki, ta zo ta ce mai tana son sa da aure. Amma saboda cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kake so ka yi, sai ka mai da shi a matsayin buƙata ta zina. Ga yadda Bukhari kawo hadisin ai, hadisi mai lamba ta 5120, ya maimaita shi kuma hadisi mai lamba ta 6133, wanda kace sai a ƙarshe je aji amsar hadisin. Babu bambanci tsakanin wannan hadisi da kuma hadisin da yake can na 6123 din. Abinda Bukhari ke cewa: haddasana Ali bin Abdullah, haddasana Marhum ibn Abdul Aziz ibn Mihran al-Attar, qala sami'tu Thabit al-Bunani قال كنت عند أنس وعنده ابنة له، قال أنس: جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم تعرض عليه نفسها، قالت: يا رسول الله، ألك بي حاجة؟ فقالت بنت أنس: ما أقل حياءها واسوأتها واسوأتاه. قال: هي خير منك، رغبت في النبي صلى الله عليه وسلم فعرضت عليه نفسها. معنى ta yi sha'awar ta auri manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya burge ta, shi yasa sai ta zo tana neman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da buƙatar ya aure ta. Shi yasa yake fa'aradat alaihi nafsa, ta zo wajensa. Amma saboda fajirci da fasikanci da ke zuciyarka, sai ka fasara hadisin da wai kwarkwasa. Ina aka ce kwarkwasa a cikin wannan hadisin? In aka ce mace tana son miji, sai ta ce ina son ka.
Menene illa a ciki? Ai wannan zahirin ayi Alqur'ani ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa. In ka kareta wannan, to kana kareta wannan aya ce da take cikin Suratul Ahzab, aya ta 50, da Allah subhanahu wataala ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ya ayyuhan nabi inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna wama malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan. Ka ja layi a nan wannan ayar: wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya halatta mu wannan mace ta zo ce tana son sa. Shi yasa Bukhari ya kawo shi a babin babu ardil mar'ati nafsaha ala ar-rajul salih, halaccin mace ta zo ta samu mutumin kirki. Waye kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zama mutumin kirki? Tace: ya Rasulullah, ina son ka. Kaga bagar da kake ƙoƙarin cakudawa hadisin nan tukunan Anas da za mu zo kansa, ba wancan da kake magana akan jariya ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta je tana neman takbizuru mai da tambayoyinta, ba shine kuma wannan hadisin na wadda ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana son sa da aure ba. Domin waccan da kake magana yanzu, kake cewa Anas ya ce tana sha'awar manzo Allah, kake faɗin shi na hadisin Muslim, za mu zo kansa. Shi hadisin ba ɗaya yake da wannan ba, hadisai ne daban-daban. Amma saboda kana so ka ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka hada hadisan. To ga kuma hadisin Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi a kasansa, waɗanda suka zo jan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna son sa da aure mata ne da yawa, wanda Ibn Qayyim ya tattaro sunayen waɗannan matan da yawa, malaman sira ma sun kawo su. To kalli kuma abin da Ibn Hajar ya sake faɗi a ƙarƙashin wannan hadisin, dan ya nuna maka su da suka kawo hadisin suka yi sharhin sa sun fi ka fahimtar menene ake nufi a ƙarƙashin wannan hadisin na wanda ta zo tana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Anas yake cewa: hiya khairun minki raghabat fin nabi sallallahu alaihi wasallam fa'aradat alaihi nafsaha. Tana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aure, kuma Qur'ani ya sarraha cewa za a iya son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aure, ba laifi ba ne. Ga aya karra, in ka soki Anas to ka soki wannan ayar. Ga abin da Ibn Hajar yake cewa: babu ardil mar'ati nafsaha ala ar-rajul salih. Qala Ibn Munir fi al-hashiya: min lataif al-Bukhari annahu lamma alima al-khususiyyah fi qissat al-wahiba استنبط من الحديث ما لا خصوصية فيه، وهو جواز عرض المرأة نفسها على الرجل الصالح رغبة في صلاحه، فيجوز لها ذلك، وإذا رغبت فيها تزوجها بشرطه. Halacci ne idan mace ta ga mutumin kirki ta ce tana son sa, ta zo ta gaya masa. Ai duk duniya kowa ya san aure hanya uku ake yin sa: ko ka ga mace kana so, kai mata magana, ko ta ganka tana so, ta yi maka magana, ko a ga ya kamata da wani da wance a haɗa su su yi aure. To menene illa a cikin wannan hadisin? Duk duniyar ilimi babu malamin da ya fassara wannan hadisin a haka sai Abdul Jabbar. Duk duniyar ilimi babu wanda ya fassara wannan hadisin cewa wai Anas yana nufin matan nan ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin tana neman sha'awa. Babu inda aka yi magana sha'awa wannan hadisin. A hadisin nan kaf, saboda jahilci na Abdul Jabbar, hadisi uku ya narke mai da shi hadisi ɗaya, dukkaninsu kuma suna bayani ne akan falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba suna magana ba ne akan cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Abdul Jabbar, kalli hadisan nan ka gani, wayanda ka linke su gaba ɗaya ka mai da su guda uku guda ɗaya, amma kalli su gani. Bukhari ya kawo hadisin a hadisi mai lamba 5234, ya ce: babu ma ya juzu an yakhluwa ar-rajulu bimra'atin inda nasi, babin halaccin da mutum ya halatta ya keɓanta da mace a gaban mutane. Ka duba gashi, Bukhari ya ce inda nasi, a wajen mutane. Ba yana magana ba ne akan da kai sai kai kaɗai da ita ba, a'a. Anas da ya ce a gaban mutane manzo Allah sallallahu alaihi ya haɗa wannan matar. Za mu zo kan hadisin Muslim ne gaba ɗaya kamar yadda ka faɗa. Mace ce ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana da ɗan taɓuwa haka a tare da ita, tana da tambayoyi na kunya da za ta yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce, ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce: ya Rasulullah, ina da tambayoyi zuwa gare ka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata: zaɓi inda kike so ya ke wance, zan zo ki tambayoyinki in baki amsa. A larabci da kake takama ka iya larabci, babu inda aka fassara wannan ma'anar da ka faɗa da ita da wannan kalmar ta larabci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin sauƙin kansa shine duk wanda ya zo neman buƙata wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Baya ce mai ban da shi. Kuma duk wanda ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ce mai na gaji, tashi ka tafi. Idan yanzu na zo na ce maka wane duk ka je wajen shi da buƙata ba za ka tashi ba sai ka samu biyan buƙata, dan Allah wannan zagin mutumin ne ko yabansa ne? Idan na zo na ce maka wane duk wanda ya je wajensa ba zai tashi gabansa ba sai ya samu biyan bukatarsa, wannan yaban mutumin ne aka yi ko zarginsa aka yi? Yabansa aka yi. Idan mace ta zo ta ce maka na je wajen wane na samu biyan buƙatar duk matsalolin da je wajensa da su, in kai mai hankali ne ya kamata ka zarge ta cewa fasikanci take nufi? Ta iya kayan aure ne, ta iya rashin lafiya ce, ta iya matsaloli na rayuwa. In ta gaya maka wani sai ka ce mata ke karuwa ce, iskanci kika je, zina kika je, saboda kai zindiki ne, fasiki ne. Wannan shi zai zo a cikin tunaninka? Wani irin tunani ne wannan? Ka fassara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ba shi aka faɗi ba cikin hadisin, saboda kana so ka ci mutuncin annabi, kana so ka zagi annabi a Kano, ka zagi annabi. Ana ta wannan ƙoƙarin a ga yaya za a yi kantar da mutane san wane ne girman annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai wannan fassara ta kafirai, ko kafiri ne ba zai zargi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin wannan tunanin da ka kawo ba idan aka ce ga wata zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kalli hadisin gaba ɗaya inda aka kawo shi, ka ji abin da malamai suka ce. Bukhari cewa babu ma ya juzu an yakhluwa ar-rajulu bi imra'atin inda nasi. Bukharin da kake zagi ya ce babin halancin keɓancewa da mace ku yi magana da ita a gaban mutane, inda nasi, a wajen mutane. Gashi za ku gani a kyamara. Sai ce haddasana Muhammad bin Bashar, haddasana Gundar, haddasana Shu'ba an Hisham qala sami'tu Anas bin Malik radiyallahu anhu qala جاءت امرأة من الأنصار إلى النبي صلى الله عليه وسلم فخلا بها فقال والله إن كنا لأحب الناس إلي. Anas ibn Malik ya cewa wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya keɓanta da ita. Me suka yi? Suka yi magana. Tunda ka da Bukhari ya kawo hadisan nan a wajaje da dama, bari mu gama wannan sai mu ga kuma a ruwa ta gaba ya aka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓanta da ita, suka yi magana, sai ya ce mata ku mutanen Madina ku ne kuka fi soyuwa a wajena. Bari mu karanta ma sharhin da malamai suka yi ƙarƙashin wannan hadisin, sai mu koma kuma hadisin Bukhari shi ma har yanzu kafin mu je na Muslim din. Kaga abin da Ibn Hajar yake cewa qawluhu babu ma yajuzu an yakhlu ar-rajulu bi imra'atin inda nasi. Sai ya ce babin da Imam al-Bukhari kafa babi da shi, babin halaccin keɓancewar mace da wani namiji tattauna a gaban mutane. Sai ya ce ai la yakhlu biha bihaythu tahjubu ashkhasuhuma anhum, bal bihaythu la yasma'una kalamahum idha kana bima yukhafat bihi كالشيء الذي تستحي المرأة من ذكره بين الناس. Ibn Hajar sai ya ce ai abin da Bukhari yake nufi halaccin keɓancewa da mace gefen jama'a suna kallon ku ta hanyar da ba za su ji abin da kuke faɗa ba, har ya zama cewa tana tambayoyin da za ta yi maka, wannan tambayoyin su kasance ba ta so ta ambace su a gaban mutane. Wa akhadha al-musannif qawlu fi tarjama inda nasi, ya ce abin da Imam al-Bukhari ke nufi a gaban mutane, ya ce min qawli fi ba'd turuq al-hadith, a wasu daga cikin hanyoyin da hadisin suka zo da shi wanda Bukhari ya kawo, sai ya ce fa khala biha fi ba'd turuq aw fi ba'd sakak, a wata ɗaya daga cikin hanyoyi na garin Madina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zauna. Yace wa hiya turuqul masluka allati la tanfakku an mururin nasi ghaliban, su ne hanyoyin da aka sani wanda mutane ba sa ɗaukewa a kanta. Ma'ana hanya ce da mutane ke bi, ba a samun mutane suna cewa kwata-kwata ba mutane a wajen. Abinda Ibn Hajar ke nufi, akwai mutane a wannan hanyar ta Madina inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zauna, kuma tare da su Anas in aka ji. Ya za ka zargi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa wai ya je wata ta zo tana da sha'awa? A ina aka fasara sha'awa cikin wannan hadisin? Haja, buƙata, ina da buƙatar magana da kai, sai zama ina sha'awar saduwa da mace kenan. Ina da buƙatar maganuwa da kai da ke, sai zama sha'awa nake nufi saboda kai dan akuya ne. Wa ya fasara wannan hadisin da wannan mummunan fasara? Ibn Hajar yake cewa qauluhu wa ja'at imra'atun min al-ansar ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana macen ta zo daga wajen mutanen ansar wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce zada fi ruwayati Bahz ibn Asad, a ruwayat Bahz ibn Asad da Bukhari ya kawo, sai ya ce wa ma'aha sabiyyan laha, tare da ita akwai ɗan ƙaramin yaro ta zo da shi. Fa kallama ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata magana.
Ba ma ita kaɗai ta zo ba, tare da yaro suka zo. Kalle da Bukhari ya sarra har wayar ka gani. Ga Bukhari ya kawo hadisin ƙarara, hadisi mai lamba 3786 a cikin Bukhari. Ya ce haddasana Yaqub bin Ibrahim bin Kasir, haddasana Bahas ibn Asad, haddasana Shu'ba qala akhbarani Hisham bin Zaid qala sami'tu Anas bin Malik radiyallahu anhu qala ja'at imra'atun min al-ansari ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ma'aha sabiyyan laha, wa ma'aha sabiyyun laha. A tare ta akwai ƙaramin yaro ta zo da shi. Ba da ita sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka keɓance kawai ba, da wannan yaron tare da ita wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana cewa Bukhari ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi ya gaya makarar cewa da yaro ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da su Anas din yaje, amma suka koma gefe ita da manzo Allah suna magana, ba mai jin magana da suke faɗi. Wannan kuma illa ne, tun daga Qur'ani ya bayyana. Aisha take cewa wata mata ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ta mai tambaya, ni ina kallon su amma ba na jin me suke faɗi da manzo Allah. Allah na saman bakwai ya ji me suka faɗa, koken da take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala yake cewa qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Kai wani irin zindiki ne kai ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan mummunan fasarar, kuma ka ce a duba cikin Bukhari da Muslim mace wai sun rawaito tana sha'awar manzon Allah. Ina ka fasara wannan hadisin ana? Wani malami ne fasara shi? In banda kai zindiki da ka fuskanci wannan fasar kake so kai bacci mutuncin manzon Allah da ita. Ina Bukhari a wannan hadisin da na ka maka ya kashi kaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam lil ansar antum ahabbu nas ilayya. Ansar, manzo Allah ce mutanen Madina ku fi soyuwa a wajena, ba mata manzo Allah ke nufi anan ba. Babin da Bukhari ya kawo shi baka isa ka canza Bukhari magana ba, saboda inda ya kawo maganar ba cin mutuncin manzo Allah ba. Ya kawo ta babin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mutanen Madina ku ne mafi soyuwa a wajena, dan mutanen Makka sun kore shi ya yi hijira koma wajen Madina. A hadisi kuma na biyu ya kawo shi babin halaccin tsayuwa da mace gaban mutane a yi magana, ba inda ba mutane ba. Wani malami ne fasara wani abin? Dan na ce ina da buƙata zuwa ga wanci, ba shi ke ina da buƙatar saduwa da ita ba. Wanci tana da buƙatar magana da ni, ba shi ke sha'awa take da ni ba. Yanzu sai aka zo ka fasara wani hadisi a haka, Abdul Jabbar? Saboda zindiƙanci da kafirci da kake talla na ka ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka fake ƙarƙashin Bukhari da Muslim. To ɗauko shi Muslim din, shi ma Muslim da kace a koma Muslim a ga amsa karara, ga abin da Muslim din ya faɗa, ka gani da kai da Muslim waye maki manzon Allah. Muslim ya kawo hadisin babu qurbin nabi sallallahu alaihi wasallam minan nasi wa tabarruki bihim, babin da yake magana akan kusancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da albarkar da sahabbai suke samu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo hadisai guda uku. Hadisin farko, hadisin da yake magana akan mutanen Madina suna zuwa da ruwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga sa hannu a ciki suna samun albarka. Hadisi na biyu, aski da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashin sai zama mai albarka. Sai wannan hadisin na uku da kace a koma 2327 da shida, gashi abinda Muslim yace: haddasana Abubakar bin Abi Shayba, haddasana Yazid bin Harun, an Hammad bin Salama, an Thabit, an Anas, anna imra'atan kana fi aqliha shay فقالت يا رسول الله إن لي إليك حاجة، فقال يا أم فلان انظري، يا أم فلان انظري أي سكك شئت حتى أقضي لك حاجتك، فخلى معها في بعض الطرق حتى فرغت من حاجتها. Muslim ya ce wata daga cikin matan Madina tana da matsala a cikin ƙwaƙwalwa, amma ta zo jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan a nuna ma da mai kuɗi da talaka da babba da ƙarami, kowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana haƙurin sauraron sa. Hatta da take da matsalar ƙwaƙwalwa, manzon Allah sallallahu alaihi ya ba ta lokaci cikakke dan ya saurari bayaninta. Sai Musulun yake cewa ta zo jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta mai tambayoyi. Manzon Allah ce zaɓi inda ke so, dan ya nuna mata ita ma mutunci, zan zo in same ki a wajen ki duk tambayar da zaki. Ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba gani Imamun Nawawi da ya zo sharhin hadisin, a wannan hadisin sai ya ce daga cikin hadisan da ya hada guda uku, ya ce abu na farko, wa fiha sabruhu sallallahu alaihi wasallam, akwai nuna ma haƙurin manzon Allah, akwai nuna ma haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi ko da yake daga sama yace fi hadhihi ahadith, a wannan hadisan da ya kawo guda uku, bayani buruzihi sallallahu alaihi wasallam nasi, yace wa qurbihi minhum liyasil ahli huquq ila huquqihim wa yu'allima jahiluhum Wa yashhadu mustashhidihim liyatashadu af'alahu wa harakatihi fayaktadi biha, wa hakaza yanbaghi lil wulati al-umuri. Imamu Nawawi yake cewa a wannan hadisan zaka fuskanci sauƙin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kusancin shi ga al'ummarsa, da kuma ba mu mai haƙƙi haƙƙinsa, da koyar da wanda ya jahilta, da shirye da wanda ya ɓace, har ya zama a cikin ayyukansa da kuma motsinsa, don ya zama suna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka ya kamata duk shugabanni su yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce cikin wannan hadisin, sabruhu sallallahu alaihi wasallam alal mashaqqa fi nafsihi li maslahati muslimin, haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake da shi, ko da ko za a cutar da shi, amma saboda maslahan musulmai manzon Allah yana haƙuri. Wa ijabati min sa'ilihi hajatan aw tabrikan bi mas yadihi wa idkhaliha fil ma'i kama zakaru, ta hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da sauƙin kai da haƙurinsa wajen amsa kiran wanda ya kira shi. Duk malaman nan sun fahimci cewa hadisan nan suna nuna ma tawadu'un manzon Allah. Kai zindikin ƙarshen zamani ka zo ka fasara hadisi da cewa wai sha'awar manzon Allah ake. Wa ya fasara wannan hadisin haka? Duk duniya babu wanda ya fasara wannan abin, ba wani kafiri ma da ya fasara hadisin nan sai kai. Wallahi ba za ka ci mutuncin manzon Allah mu zira maka idanu ba. Faransa ba za ta yi abubuwa mu daga jijiyoyin wuya ba, kai kuma nan garin kana mana iskanci, wallahi tallahi ba zai yi ba. Kalli abin da Imamu Nawawi ya sake cewa, ya ce a gaba, qawluhu khala ma'aha fi ba'd turuq, keɓancewar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daita a ɗaya daga cikin hanyoyin Madina, sai ce ai waqafa ma'aha fi turuqin masluk, ya tsaya da ta hanyar da mutane ke bi, ba lungu ko manzon Allah shiga da ita ba, hanyar da mutane ke bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya da ita, liyaqdi hajataha, dan ta gama biyan bukatunta zuwa da ta zo da su wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yaftiha fil khalwa, yayi mata fatawa a keɓance. Duk malaman addinin musulunci sun fuskanci abin da ya kawo matar na wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tambayoyi ta zo mai da addini. Kai kuma da kake fasiki ne, ba ka da tunani a kwakwalwarka sai fasikanci, ka dinga fasara cewa wai Anas ya ce mata na zuwa suna sha'awar manzon Allah. Sai ce walam yakun zalika min khalwati bil ajnabiyya. Imamun ne yake cewa wannan ba yana nufin keɓancewa da mace ajnabiya ba ne. Sai ce fa inna hadha fi mamarrin nas, fa inna hadha kana fi mamarrin nas, wannan ya faru ne a inda mutane ke wucewa, wa mushaharatuhum iyyahu wa iyyaha, kuma suna kallon annabi suna kallanta. Yaya mace za ta je ta nemi a yi fasikanci ita inda mutane ke kallo in tana da kunya, kuma ta nemi annabi ya mata? Lakin la yasma'una kalamaha, sai dai mutane ba sa jin magana take gaya ma annabi, kamar yadda waccan aya ta suratul Mujadala in ta faɗa, qad sami Allahu qawla lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Aisha take cewa ni ina kallon su bana jin magana su, amma Allah na saman bakwai ji magana da suka faɗi. Duk wani shugaba ana zuwa gidansa a tattauna da shi, a je ya saurari bukatun mutane. Dan an je da buƙata wajen shugaba shi ne cewa an je sha'awarsa? Wannan irin kafirci ne. Sai ce li'anna mas'alataha mimma la yazharuhu wallahu a'lam. Nau Imamu ne yake cewa tambayin ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da su ba ta son mutane su ji su. To kai kuma ka ce a duba Bukhari da Muslim, ga can inda suka ce ana sha'awar manzo Allah. To ga hadisan a Bukhari da Muslim, babu magana sha'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, ba kuma magana Anas da ya canza wata ma'ana. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Anas ya je, ita kuma wannan matar da ɗanta ta zo sabilillah, haka Bukhari ya faɗa da kake mai ƙarya. To a ina aka ce wannan, ina aka yi magana sha'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisan? Wawayen gaban ka kuma sun tafi akan haka. Ga sunan duk hadisan, ga sunan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama mata tambaya, ta gama mai tambaya, ya bata amsoshi, ya ce mata kuma wallahi ku mutanen Madina ku fi soyuwa a wajena, wallahi ku mutanen Madina ku fi soyuwa a wajena, wallahi mutanen Madina kun fi soyuwa a wajena. A ina ka wannan fasar? Dan na ce ina da buƙata ga wani sai ya zama sha'awarsa nake? Ka haya ne, kuɗin mota kake nema, sutura kake nema, duk bahaushen arziki ya kai wannan magana ya gane. Amma kai da kake kafirci ne a cikin zuciyarka, kake nufin manzo Allah sallallahu alaihi da shi, sai ka je ka fasara wannan hadisan a haka. To wannan a nan ya kamata mu kira hankalin gwamnatin jihar Kano. In dai Khadimul Islam musulmi, duk wannan sunan na ka same shi dalilin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. In dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din da ka ci sunansa shine daidai, to ka tilasta ma Abdul Jabbar da ƙarfin gwamnati ya zo ya zauna ya nuna mana inda wannan hadisan suka fasara haka.
Ka kare shi, to ka ja mai kunni, dan ba za mu bari wallahi ana cin mutuncin manzon Allah ba. Khadimul Islam, ka tilasta mu Abdul Jabbar ya zo ya nuna maka inda aka yi wannan fasara cewa ana sha'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisa. Mutum zindiki jahili bai iya larabci ba, yanzu yana fasara hadisai, yana wannan kafirci a gari, garin da ake cewa garin Muhammadawa, a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan cin mutuncin. In ba bancin da'a da biyayya ga manzon Allah ba, kai da garin nan bai ƙone ba. Amma manzon Allah ne ce kar mu ɗauki doka a hannu, ya ce mu bi ka, to ka tilasta mu Abdul Jabbar ya zo ya zauna ya faɗi inda wannan abun suke a cikin Bukhari da Muslim. Idan ba haka ba, to za mu iyakan mu faɗa. Ran da kuma Allah ta'ala ya ga dama ya kwatan mu annabinsa haƙƙinsa, to mu wallahi ba mu da hannu a ciki. A kare mu ne martaba addini mu a jihar Kano. In an ce ba za mu ɗauki doka a hannu ba, mun bi maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za mu ɗauka ba. Amma manzo Allah ya baka dama a matsayinka na shugaba ka hukunta duk mutumin da ya taɓa shi. Inda ilimi ne, ka kira mu da mu da shi, duk wanda yake jahili ne a ƙure shi. Amma wallahi ba za mu dage tun jijiyoyin wuya akan wani kafiri na tsallake mu daina sayan kayan siyasa a nan kuma cikin gida ana kware mana baya ba. Wallahi ba za mu yi da wannan ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.